Duk wani mugu da munafikin da ya zo ya ce ma kakkai tawassuli da Annabi, hasada yake maka. Alkhairin da bai samu ba ne yake so kakka samu. Duk abin da muke so a duniyan nan da lahiran nan, mu yi tawassuli, Allah ka yi mana shi dan manzon Allah. Kuma duk abin da Allah ya baka saboda Annabi, baka da matsala a cikinsa, baka da bakin ciki, dan daga hadara annabin abin ya zo. Shi kuma ba abin da yake zuwa daga hadarar Annabi sai mai kyau, sai tsarkakakke. Saboda haka duk abin da muke so, 'yan uwa, mai kamun kafa da manzo. Wani irin babban bawa ne da Allah bai da kamarsa. Shi aka fara halitta, ba wanda ya san da shi, a ɓoye a halara Allah, amma tun ba a bayyanar da shi ba ake tawassuli da shi. Shi ne mai magana ya faɗa kamar yadda aka ji ko cewa tun kafin halittarsa ake tawassuli da shi, bayan halittarsa kuma ake tawassuli, ma'ana bayan bayyanarsa kenan. Kuma tarihi da sira na bayan Allah magabata ya nuna mana haka. Mun gani tun zamanin Annabi Adamu, shine mutum na farko, shi ma da Annabi Muhammadu ya tawassuli, Allah ya yi damuwarsa. Kakan annabawa, ubansu baki ɗaya, Annabi Ibrahim Halilur Rahman, aminci tabbata ga annabinmu gare shi, shi ma da Annabi Muhammadu ya tawassuli, Allah ya tserar da shi daga ƙuna a wutan nan na Marud, har ma Allah ya sa wutar ta zama hadima. Kul na ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wutar da za ta ƙona shi ta zama sanyi da ni'ima da aminci gare shi. Mun ga Annabi Yusuf a rijiya da aka jefa shi da kurkuku, duka da Annabi Muhammad ya tawassuli. A lokacin fa kakannin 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 Annabi ma ba su zo duniya ba, don ka san shi da shi. Sannan Annabi Ayuba, cututtukan da suka dame shi, da manzon Allah ya tawassuli, shi ma Allah ya warkar masa. To kaga an nuna mana tun kafin bayyanarsa da shi kuma ake tawassuli, kuma an zo an tawassuli da shi a gabansa, an zo an tawassuli da shi bayansa, sahabbai har izuwa waliyan Allah salihai, har izuwa yau, har izuwa gobe, har izuwa ranar alkiyama. Kuma yadda za ka gane shi tawassulin ibada ne, kuma wajibi ne, kuma sunna ne, an ga ai kissar hadisin makaho da ya zo wajen manzo Allah da la'asar, ya ce, "Ya Rasulullahi, rashin ganin nan yana damuna." Sai ya nuna jaza a ƙosawa. Manzo Allah ya ce, "Ai ba komai, wannan rashin gani ya samu mumini ai kafara ne, kuma zai zame maka wato ainihin garkuwa daga barin shiga wuta, zai zama ni'ima gare ka, ka haƙura da hakan." Sai Annabi sabo da barkwanci sai ya ba shi zaɓi: a barka a makancenka ka shiga aljanna, ko kuma? Sai ce, "Ya Rasulallahi, a buɗen idona, ina mai tawassuli da kai, a buɗen idona, ya Rasulallah." To babban hikima na sahabbai, zai samu dubbiyin ne, zai samu aljanna, zai samu ido, saboda a gaban manzo Allah yake. Sai manzo Allah ya ce, "Idan dai kake so?" Ya ce, "Ido nake so, ya Rasulallah." Sai Annabi ya umarce shi da ya alwala, ya yi nafila raka'a biyu gaban manzon Allah. Annabi ya ce, "Matso, ce ne zuwa gare ka Allah da annabinka Muhammad." Gashi fa shi yake laƙana mar, "Ka buɗe idona don albarkacin annabinka Muhammad." Sai Annabi ya gaya masa, ya faɗa, yana faɗa ido ya buɗe tar. Ido ya samu ko bai samu ba? Sai ya kalli Annabi, aljanna ta samu ko ba ta samu? Ido na buɗewa aka ga Annabi, sai aljanna. To saboda haka yan uwa, duk abin da bawa yake so Allah ya masa, kowane iri ne, ka ce, "Allah yi min dan Annabi," Allah ko zai yi. Ka ya ma yi. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya don albarkacin manzon Allah. Damuwar mu ta Najeriya da Kano da dukkanin sauran ƙasashen 'yan uwanmu musulmi, Allah ka gyara mana don manzon Allah.
'Yan uwa namu can Falasɗinu da sauran inda duk musulmi suke shan wuya, inda duk suke a duniya, Allah ka tsamo su, ka tsare su. Zalunci da ake musu, Allah kana ji kana gani, Allah ka saka musu don albarkacin manzon Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Aqulu qawli hadha subhanallah.